'Yan uwa, wannan kira ne na musamman da zan yi zuwa ga al'ummar Najeriya, musamman mutanen Arewa gabaki ɗaya wanda suke jin Hausa. Da farko dai, wannan ɗan takarar da na kafe a bayana, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na yi kiraye-kiraye a baya da yawa akan mutane ya kamata su zaɓe shi. To, da yawa suna cewa ba ya kamata a zaɓe shi zan ce ba, dalilan da isa ya fi sauran ya kamata na gabatar. To, lallai na shirya ƙwarai da gaske wajen na kawo dalilai ba a iya wannan bidiyon ba, a bidiyo daban-daban da zan yi nan gaba, da suke nuna bambancinsa da sauran a tsanake ba da gaggawa ba. Na farko, na biyu, wannan bidiyon a taƙaice abin da nake so na yi ishara gare shi. Masu yin comment da cewa mun bar harkar karatu, mun bar harkar kaza, mun koma siyasa. To wannan ya kamata a wannan bidiyon in ba su amsa. Na farko, masu faɗin wannan magana cewa mun daina, mun bar karatu, yanzu mun koma tallata 'yan takara. In ka koma tsofaffin bidiyon da muke a baya lokacin da muna yin karatun gwargwadon abin da muka sani, kuma still su ne masu yi mana comment suna cewa mu ba malamai ba ne ba, saboda haka ko kuma TikTok ba gurin karatu ba ne ba, mu je masallaci mu yi karatu. To wanda ka yi karatu a TikTok, ya ce ma TikTok ba gurin karatu ba ne, ka tafi masallaci in karatu za ka yi. To shi kenan. Yanzu kuma ka tallata ɗan takara a siyasance, kuma still wannan mutumin sai dawo ce a yanzu an daina karatu, an dawo tallata ɗan takara. Ina so mutane su kawo hankalinsu kusa. Ya za ka kalli wannan mutumin? Kaga duk wanda ka ga yayi wannan, ɗayan biyu ne. Ko dai kai ike ƙi kawai, kai ike ƙi, ƙiyayyar shi a kanka take zatiyan, kai zatinka ike ƙi. Saboda haka abin da kake yi in ya ce ba shi ya kamata kai ba, ga wanda ya kamata ka yi. In ka koma kan wanda ya kamata ɗin ma, nan ma kai man laifi. In ka koma kan wanda ya faɗa ɗin, ya ce shi ya kamata, nan ma baka kyauta mar ba. Muna fatan 'yan uwa sun fahimta, ko kuma ya zama ba haka ba ne, shi kawai bagidaje ne, ba shi da basira. Ka san akwai daƙiƙai wanda su ba su da basira. Domin ai akwai alamu na rashin basira da taɓewa. Ka zo TikTok gurin da i tara musulmi masu yin ba daidai ba, kai wa'azi mutum ya ce ba nan ne gurin yin wa'azi ba, inda ake laifi ba nan ne ya kamata a yi wa'azi ba. Akwai alamu na gidadanci, saboda duk wanda yake kallon yanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yin bayanai a kafafen watsa labarai irin kaman gidajen rediyo da talabijin, in dai yana tsayawa ya saurari bayanansa, to dama ba zai yiwu ka haɗa shi da irin waɗancan 'yan takarar ba. Zan baka misali, mu 'yan jihar Kano ne. Da Kwankwaso aka yi jam'iyyar APC, da shi aka yi PDP, har NNPP ma mai alamar masara duk ya yi. Amma idan ka kalli Kwankwaso a cikin tun a wancan lokacin, ai abu biyu ya faru wanda masu hankali ya kamata su lura da shi. Ya zo ya yi gwamna a Kano na shekara 4. Da zaɓe ya zo sai ya faɗi. Ma'ana kaga bai gamsar da mutane abin da suke so ba kenan ko? Ko kuma ya gamsar da su amma su ba su ga hakan ba. Shi kenan sai suka zaɓi wani. Jam'iyyar da suka zaɓa sai da ta yi shekara 8 tana yin mulki, ba 4 yanda ya ba, 8 ta yi. Amma da ya dawo ya tsaya takara, sai 'yan jihar Kano suka zaɓe shi ya ƙara cin zaɓe. Me wannan yake nuna maka? Ma'ana shekara 4n da i a farko, an matsar da shi gefe, an jaraba waɗansu sun yi shekara 8. Amma still an ce da shi, kaman an ce da shi ne me? Dawo, kai ɗin nan da kai shekara 4 a can baya, shekara 8 da ta wuce, muka raina ko kuma muka yi tsammanin bai gamsar ba. To yanzu mun gwada waɗansu shekara 8. Amma dai still mun ga cewa ashe kai ɗin ne abin da ake cewa, wato sai an yi rashin gwani ake yin da na sani. Wato sai bayan ka tafi muka lura cewa wanda suka zo wato ba su kai ka ba. Tunda ba ƙwata ya ba, bayan da za a yi ka zo kana jam'iyyar adawa, Ka zo ka ce ka ƙwace mulki da ƙarfi a hannun gwamnati. Kawai zunzurutun jama'a ne. Kowa ya san me ya faru lokacin da aka yi dawo dawo ɗin nan. Me ya kawo dawo dawo? Ai dole ka an ce dawo, ai da ta aka yi tafi. To an ce da shi tafi. Bayan shekara 8 an ce dawo. Me ya kawo haka? Da ya dawo ya yi shekara 4 again, ya gama 2015, sai ya tsayar da ɗan takara, ya ci albarkacinsa kuma aka zaɓe. Kowa ya sani wanda da ya zaɓi Ganduje a karan farko ɗan Kwankwasiya ne. Wanda duk bayan Kwankwasiya bai zaɓi Ganduje ba a wannan lokacin. To bayan shekara 4 da Ganduje 2019, sai aka Kwankwaso ya dawo a matsayin kishiyar Ganduje. Da ya dawo sai ya tsaida Abba Kabir Yusuf, wato wanda aka sani da wa Abba Gida Gida. To me ya faru? A lokacin da 2019 ta yi, Kwankwaso ya kawo Abba Gida Gida, kuma still kowa ya ga abin da ya faru. Sai aka zo aka yi zaɓe turmin farko. A turmin farko sai Kwankwason ya kada wa Ganduje, wato Abba Gida Gida sai ya kada Ganduje a zaɓe. Kenan har yanzu mutanen Kano wannan shekara 4n da Kwankwaso ya dawo ya ƙara yi a karo na biyu, da ya sauƙi, da ya ɗora Ganduje, da Ganduje ya saɓa wa manufofinsa da tsarinsa, mutanen Kano ba wani ne ya je har gida ya ziga su ba, da ƙwaƙwalwarsu da hankalinsu ya suka ga cewa wanda Kwankwaso ya dawo ya kawo ya ce zai ɗora daga kan irin tsarin da aka bari shekara 4 da ta wuce, sun fi gamsuwa da shi. To abin da nake so kai da ba ɗan Kano ba ka kalla, dan duk ɗan Kano ya san wani abin da nake faɗi, sai dai kawai ƙiyayya ko rayin basira, kowa da irin tunaninsa. Amma kai da ba ɗan Kano ba, abin da nake so ka kalla a wannan, to wai me ya kawo haka? Na ɗaya, asiri Kwankwaso iwa mutanen Kano abin ya zama haka? Idan ba asiri ya musu ba, sai ya sai da kuɗi. Kowa ya san a 'yan siyasan ma Najeriya gaba ɗaya ba Kano ba, Kwankwaso iya cikin wanda in kana tafiyarsa magana ce ta aƙida ba kuɗi ba. Kamar mu da muke wannan maganar yanzu, ni da nake yin wannan maganar, ai ba za ka kowa ba wani wanda yake tunanin cewa Kwankwaso sai na yi ko kaza. To me ya kawo haka? Asiri ya mu. Kaga aƙida ce ko? To me ya kawo aƙidar? Tsoronsa ake ji? In tsoronsa ake ji, a ji tsoron gwamnati mana. Ai ba zai tura gida a kamo ka ko a kashe ka ba. In ko zai iya haka, to a ji tsoron masu mulkin da suke kai mana. Ina fatan yan wasan fahimta. To idan mutanen Najeriya sun fahimci wannan, to yanzu ga raba gardama. Mai raba gardama? An sami 'yan takarkaru sun fito guda biyu bayan shi. Ɗaya dama baka buƙatar a magana a kansa, wancan na kudu. Dan dama wannan ba lafiyayye ba ne ba. Feshen ne, watakila ma ran zaɓen ko yana asibiti za a yi ko yana, duk da ba a sani ba ni ma da nake wannan maganar ko wannan asibitin za a yi ko ma na mutu, amma dai abin da i bayyana gare ka shi za ka yi magana a kansa. Ya bayyana gare mu cewa feshen ne wanda inda ci gaba da yana kan mulkin ma ya zama haka. Zai yi ritaya, in gado ake ce ɗana ɗana zo ka zama khalifa, ni na gaza ba ni da lafiya, shine ya fito. Amma aka samu wasu daga cikin Muhammadu da muke ganin malamai ne. Ɗaya kuma dama ɗan jari hujja ne, wannan aka yi zaɓe ya faɗi ba za a ƙara jin labarinsa ba sai kalar zaɓe. In abu ya sami yan arewa ba ruwansa, in abu za ka manta da shi ma gaba ɗaya a duniya, sai shekarar firamare election ta zo, sai shi dama kawai ɗan siyasa takara ne, in ya faɗi shi kenan, sai bayan shekara 3 ya dawo.